Adam A. Zango ya ba da mamaki a gun masoyinsa. Aisha Humaira cikin murna ta ce a taya ta godiya gun mijinta Dauda Kahutu Rarara.
To ni dai na daɗe ina alaƙa da waɗanda Allah ya ba shaharar ɗaukaka. Wallahi har ga zuciyata ban taɓa ganin jarumi kamar Adam A. Zango ba. Wani yaro ne ya taso mai suna Jamilu Adamu tun daga Gwaranyo jihar Sokoto, ya kwashi sati kusan 14 yana zaune a Kaduna, dalilin ya zo ganin Adamu saboda ya yi hatsari. Da aka yi magana da Adam Zango, ya ce a kawo shi. Abin da zai fi burge ku, shi wato Jamilu ɗin yana yankan ƙumba. Da aka kai shi gurin Adam A. Zango ɗin, Adam A. Zango ya ce an ce kana sana'ar yankan ƙumba. Bai ga ƙyamar shi ba, bai ga komai ba, ya saka shi ya ciro kayan aikin nan kamar bidiyon da kuke gani ina nuna muku, ya yanke mishi ƙumba, ya mishi komai, aka yi abin arziki, ya ɗauko abin arziki kuma ya bashi. Ai duk wannan abun abin ayaba ne. To shi ma wanda ya zo ganin Adam A. Zango ɗin tun daga Gwaranyo jihar Sokoto, shi Malam Jamilu, za ku ji yadda ya ji daɗi. To ka samu ganin Adam A. Zango ɗin?
Eh, Allah ya haɗa ni da shi.
To yaya ya kasance lokacin da ka ga Adam A. Zango?
Ai lokacin da na haɗu da mai gida, daɗin da na ji a raina haka na ji a rayuwata ni kamar ma kai. Kawai daɗin da na ji ya ma wuce misali.
To da kuka shiga, ya kuka yi da shi?
Ya kai da shi, ai ni abin da ma na fi jin daɗi a cikin abin nan ɗin mai gida. Ai abin nan ɗin sana'a na yankan ƙumba da nake yi. Sai mai gida ya ce yanzu dai na zo da kayan aiki na, nace mai eh, tare da su nake. Ya ce to in gyara mishi abin nan ɗin shi. Na gyara ma mai gida ƙumbar shi gaba ɗaya. Sai na abin nan.
To ya ya tarbe ka kuma da me da me ya ce maka?
Ya bayani dai dangance ga abin nan, ya tambaye ni na cewa an ce ina yin rawa, nake mai to da mai gida muna dai ɗan taɓawa.
To amma da ka je gidan, me ya fi burge ka? Me ka gani ya fi burge ka?
Ni ya fi burge ni mai gida, abin da ya fi burge ni, abin da na gani na jama'ar da na ga duk sun abin nan na zuwa ganin mai gida kawai duk sun ka zo. Jama'a sun haɗu sun taru gaba ɗaya duk ganin mai gida suka zo.
To abin da nake so, da ka gama mashi yankan ƙumba, Kyauta ka mashi yankan ƙumba?
Eh. A to ni kyauta na mishi, amma kuma ya yi min alherin da ba zan taɓa mantawa ba ko yaushe a rayuwata.
Da ya gama yankan ƙumba sai ya ce a kawo account, ya tura maka abu mai ƙarfi kenan.
Ya ce a kawo akawun, aka ba da akawun, ya abin nan ya tura min.
Ya ka ji kuma da ya maka wannan abin?
Da wannan kuma na ji daɗi sosai a raina kuma.
To yau za ka iya bacci?
Ni kana ko hitowa ta da cikin gidan nan, wanda mun ka je tare da shi da yana in taso mu je, in taso mu je, wallahi tasowa ta na lura da ƙyar na taso da gidan nan. Ga ina duba mai gida ya taɓa ni haka, ya ce in tahe in je kawai.
Ya ka ji da ya taɓa ka?
Sai dai ka bari kawai.
To yanzu wata godiyar ka za ka miƙa zuwa daga waɗanda suka kai ka gurin shi da kuma shi yadda ya tarbe ka?
Wayanda suka abin nan ɗin sanadiyar kai ni gurin shi na in haɗu da shi, ina musu godiya sosai. Na gode ƙwarai da gaskiyar da sun kai min. Na gode sosai da abin nan ɗin da sun kai min suka haɗa ni da mai gida. Shi kuma mai gida shi ma ina mashi godiya, kuma ina ci gaba da yi mashi addu'a ko na koma gida ne. Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya sake haɗa mu da shi.
Ka tashi mu je. To bayan kun ji zantawar mu da Jamilu, zan saka muku bidiyon yadda muka aka yi da shi Jamilu a gidan jarumi Adam A. Zango, yadda kuma al'umma suke ta zuwa suna duba shi. Muna godiya ta yadda kuke bibiya. Shigo ka wuce, gashi. Wuce. Wuce. Wuce, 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 wuce. Gashi nan gaban ka ta.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Irin gida wani
Wallahi to. Ka san shi ai Allah ba da shi da matsayinka. In yi ma kamun duniya, to sai ka zauna dole.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Amin sun.
To, kaɗan ba shi labarin ya ka kasance a garinku da kuma abubuwan da ya faru da kai.
Ai na ji.
Wai ashe da ya zo ya samu wani gida aka ce mai gidan mama ne kawai aka buɗe mai gida ya shige da ya zo Kaduna.
Ya shiga gida?
Eh, wani gida wani tausaya mai aka ce gidan mama ne.
Ya yake?
Na fara. To, yawa muna ɗan abin nan wani lokaci. Muna ɗan taɓawa.
Shi ne ake?
Eh, shi ne wanda nake Eh.
Shi ne? Wanda yake ne Wala ba cika zuwa wani aiki ya mai yawa.
Ba ka zuwa.
Shi ne. Kaya kala nawa ka siya na zuwa gurin?
Za ga na shiga wajen da yanzu.
To ka zo da aiki kayan aikin ka ga farce na da sanyi.
A ya zo. Ga kawun ka ne.
Wannan ɗan DITV zai je samu.
Za ka je.
To content ne ai kowa da content. Ai masu content din ne yanzu kana ganin su ka fara shi kawai. Ba ka kana gefe za ka yi ma za su ɗan boka sai dai ka ganka kawai. Kana kaza kai ba kuma san ka shiga content.
Amma to shi wannan kuma shi ma to za a faɗi sunan nashi ko?
Shi wannan ya gama trend, ya gama trend ne.
Shi ya yi trending ɗinsa.
Ya yi trending ɗinsa.
Ku zo ku taya ni wa angon Indo godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Duk da dai abin da nake so a mun godiyar akai, maybe wasu za su ce ma ba abin faɗa ba ne a nan, wasu kuma za su fahimci dalilin da ya sa ne haka. So tun da dai bayan da aka yi biki, wannan shine zuwa na umra na farko bayan biki. To tun ma da aka yi biki ba da nake ta son in je, ban samu na tafi ba, sai daga baya ne na zo na tafi. To sai muke tattauna, na ce mishi ka fi san na saba tafiya, ba ma shi ba dai gaskiya kusan duk wanda ya dan sani hakan nan ina kan je Saudi akalla sau uku sau huɗu a shekara. To dai aikin hajji ne ma dai ban cika zuwa ba, amma umra ina yawan zuwa, masha Allah. Ba abin da za mu ci wa Allah sai godiya, mun roƙa kuma Allah ya ba mu. So duk wanda ya je umra ya roƙi Allah ya bashi ikon dawa duk sanda yake so, bi iznillahi ta'ala zai ga sakamakon haka. To mun zo muna magana da shi, sai na ce mishi to fa ka san ni ko za a hana ni komai zan hannu, amma kaga zuwa Saudiyan nan ina so in so samu ne in ringa zuwa kamar yadda na saba, saboda ina jin daɗin hakan kuma ibada ne. Duk sanda na je na dawo nakan ji farin ciki a raina cewar Allah ya kira ni kuma na samu zuwa. Sai ya ce in dan wannan ne in kwantar da hankali na, daga yanzu ma kawai free ticket ne, ko ina da nawa kuɗin ba sai na biya ba. Saboda haka automatically kawai na tashi tafiya ya ce in bashi notice ɗin ko da sati ɗaya ne, in ce mishi rana ita yau zan tafi Saudi ko ƙasa da haka, kawai ni da shi a dawo lafiya ne, da kuma free ticket. Ƙarshe dai ya ce shi zai ɗauki nauyin tafiya, in ma so 10 nake son zuwa a shekara in je ai ibada ne, in na je kuma addu'a zan mana gabaki ɗaya. Saboda haka ya bani free ticket, ya bani free Free gate pass zan ce, ko ya zan kira abin, irin dai free tafiya, ba wani notice, ba wani a'a kina yawan yin tafiya, ba na son yawo da sauransu. Duk sanda na tashi tafiya, in dai Saudi ne, to free ticket ne da ni, number one. Number two kuma, idan so 10 nake son zuwa, ba so uku ko so huɗu kamar yadda na saba zuwa ba, kawai in yi magana, in na ba da notice in sati ɗaya ma ya isa, kawai in tashi in tafiya ta. To gaskiya na ji daɗi, ya faranta min rai. Allah ya saka da alkhairi, saboda wannan gudunmuwar da ya bani ta zuwa ziyarar ma'aiki ya fi duk wani abu da zai min muhimmanci a wajena. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Sai da kai, ango.